Kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a cikin Salinga TV. Babu shakka program da muka gabatar da Malam Yusha Albani ya ratsa ko'ina, kasancewa yadda na ga mutane suna ta commenting. Musamman teaser da muka ɗan yanko muka sa a Facebook, na ga mutane kusan 17,000 daga ran da muka kalla zuwa washe gari, yau kusan kwana 3 ko 4 kenan. To ban san adadin mutane suka kalla ba a zuwa yanzu dai da nake wannan magana. Na bibiyi comment ɗin mutane da dama, kusan 90% suna Allah wadai da irin mulkin da Malam Nasiru El-Rufa'i yayi, 10% kuma suna cewa yayi daidai. Akwai wani da na karanta comment ɗin shi yake cewa babu shakka Salinga kana nema ka in shiga ko kuma in kai kaina ga gwamnatin Malam Uba Sani, while duk abin da muka tattauna a cikin shirin babu abin da ya shafi gwamnatin Uba Sani. Muna magana ne akan makomar siyasa, ma'ana makomar 'yan siyasa, halin da wa'yansu daga cikin 'yan siyasa wayanda Allah ya ba su ɗaukaka sun kai wasu ƙololuwa na muƙamai, amma gashi yau sun tsinci kansu a wani hali. Muka ba da misali da shi tsohon minista Abubakar Malami da kuma shi kanshi Malam Nasiru El-Rufai, wanda ya taɓa yin minista na Abuja sannan kuma ya yi gwamna a jihar Kaduna. To amma a yau in muka duba ga halin da su waɗannan bayan Allah suke ciki, kafin su shiga wannan hali wa'yansunsu sun shiga. To amma abin da ya sa muka yi choosing mu tattauna a kai ba don komai ba ne saboda mu jawo hankalin sauran 'yan siyasa da su yi taka tsantsan. Duniyan nan rawan 'yan mata ne, na gaba aka ce sukan koma baya. Sannan idan muka duba, ko kana so ko ba ka so, dole ne akwai abubuwan da El-Rufa'i ya yi za ka yaba masa. Duk yanda kake da mutum, dole ne ka faɗi alkhairin shi, kuma dole za ka iya faɗan sharrin shi. Duk wanda ya tsaya ya kalli Najeriya a yau, a yanzu, a wannan hali da muke ciki, Najeriya tana buƙatar shugabanni irin su El-Rufa'i ta wani ɓangare. Ba don komai ba saboda waɗanda suka yi zamani da El-Rufa'i a Abuja, waɗanda suka yi zamani da El-Rufa'i a jihar Kaduna sun sani kuma sun gani, in ma ba su ji ba sun gani a jihar suke, abubuwan da dukkanin gwamnonin da suka kasa yi a jihar Kaduna, bawan Allah nan ya zo ya yi. Yes, waɗanda suke ganin they are untouchable, ba a iya taɓa su, El-Rufa'i ya taɓa su. Gidajen da ake ganin sun fi ƙarfi a yi musu kwaskwarima a gyara musu gurin zama, El-Rufa'i ya zo ya gyara musu gurin zama. Muna magana ne akan abubuwan da ake ganin ba za a iya ba, ba za a iya taɓa su ba, ba za a iya gyara su ba. Shi wannan bawan Allah da ya zo ya zama gwamna ya yi abin da waɗansu suka kasa yi. Shi yasa na ce ko kana so ko ba ka so, dole ne ka faɗi alkhairan mutum in ana magana alkhairai ne. Dole ne ka faɗi sharrin mutum idan ana maganar sharrinsa ne. Shi yasa waƴansu a cikin shirin suke cewa eh, ya raba mu da aikinmu, ya ƙwace mana gidajenmu, ko ya rusa mana gidajenmu, ko ya ƙwace mana filayenmu. Wayannan wayansu abubuwa ne wayanda yake negativity ne na ɓangaren shugabancinsa, kuma dole ne a faɗa. Kamar yadda kuma yanzu muke magana cewa babu shakka akwai gyararraki da ya kawo wanda yake waƴansu ire-irensu da suka riƙe jihar sun kasa yi. Duk wanda yake haifaffen jihar Kaduna ne ko kuma yakan shigo ya fito ya fita, ya riga ya san babu shakka akwai abubuwa da dama wanda ya hana. Idan kana musulmi ne, idan kana kirista ne, dole ne zaka ce eh, akwai guraren da El-Rufa'i ya yi maka daidai. Haka dole zaka ce akwai guraren da bai maka daidai ba. Wani abokin hira na muna magana da shi ya ce muna da jihohin arewacin Najeriya guda 19. Ya ce da za a samu jihohi guda biyar kacal wayanda yake akwai irin El-Rufa'i a ciki, to da Najeriya ta gyaru. Domin Najeriya tana buƙatar marasa jin magana, marasa ɗan tausayi-tausayi, waɗanda idan suka sa gabansu a guri to ba sa sauraron ka. To irin shugabannin da Najeriya take buƙata kenan a yau. Amma idan muka duba yau, Kuɗi ya riga ya rinjaye mu. Idan kana da kuɗi, shikenan ka zama wani ɗan ƙaramin Allah. Saboda idan abin da ya kamata Allah kaɗai ya kamata a yi ma, sai ka ga shi ne aiki mai kuɗi. Misali, yau a gidanku, idan kai ne babban gidanku baka da kuɗi, amma ɗan ƙaramin gidanku yana da kuɗi, to shi ne fa babba a gidan. Haka a anguwanku, idan basarakinku yana da kuɗi, ba shi da kuɗi, amma wani attajiri yana da kuɗi, to ya fi basarake nan daraja idan mutane. Mun riga mun ɗauki kuɗi shine Allahnmu, shine alƙiblanmu, shine komai namu. To idan muka duba shi ko da ya zo da kuɗinka da mulkinka da waye, sai da ya taka ka. Abin da aka kasa yi, na sake maimaitawa, sai da aka yi shi a lokacinsa. Shi yasa wayan suke cewa da mu ma za mu sami ire-iren El-Rufai a jihohinmu, duk da duba da an karya wa'yansu, an yi kaza kaza, amma kuma da gyaran zai yiwu, mu ma a gyara mu, domin akwai wanda suke ganin su ba a isa da su ba, ba a isa a taɓa su ba. To da za a sami ire-iren su. To haka Najeriya take buƙata. Shi yasa idan muka duba yanzu tarbiyyar mu, za mu iya cewa tarbiyyar yanzu ya zama wani abun da ya zama. Yanzu misali, ni da nake wannan magana, da za ka ɗauki wannan takardar, ka samu biro ka ba wani, ka ce rubuta min mutanen banza a duniyan nan, ko kuma a anguwanku, ko a jihanku, ko a garinku, ina tabbatar maka sunan Salisu Umar Salinga shi zai fara zama number one, saboda shi a gurin shi ni mutumin banza ne. Da za ka ɗauki takarda kuma da biro ka sake ba wani, ka ce rubuta min mutanen kirki, wani a cikin mutanen zai ɗauki sunan Salisu Umar Salinga, zai rubuta shi ne number one, saboda shi a gurin shi babu wanda yake mutumin kirki irin Salisu Umar Salinga a gurin shi. So haka duniyan take. Idan na rubuta M a nan ma, wani zai kalle shi a matsayin wa ne, wato W. Haka idan na rubuta 6 a nan, in ne haka, wani zai kalle shi a menene, a matsayin menene, 9. Nan nake yin program, idan baƙo ya zo nakan ce assalamu alaikum wa rahmatullah, wannan hannuna ne na dama. A cikin YouTube channel ɗina akwai wasu bayan Allah sun sha rubuta mun, wai malam, me yasa kake miƙa ma mutanen hannunka na hagu idan za ku yi sallama da shi, bayan hannun dama ake miƙa a gurin sallama? So ana kaga ma ɗan ƙaramin guri kenan, ba a je ko ina ba. Ni hannun dama ne ke miƙawa, amma shi a gurin shi hannun hagu nake miƙawa. So kowa da yanda yake fahimtar al'amura, amma akwai al'amari guda ɗaya wanda ke baka isa ka canza shi ba, shine abin da ya bayyana maka na zahiri, sai dai in yana buƙatar wasu bayanai, sannan kuma a yi maka bayani. To amma abin da nake cewa a nan, masu yin commenting kaza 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 a cikin wancan shirye-shiryen namu, kowa yana faɗan ra'ayin shi ne, kuma menene, kowa he is entitled to his opinion. Yes, kamar yadda yake a media law, you are entitled to your opinion, matuƙar baka ci mutuncin wani ba, baka tozarta wani ba, baka zagi wani ba. You are entitled to your opinion. Shi yasa na fito na yi wannan program ɗin, kuma in gode ma mutanen da suke kallon channels ɗinmu, waɗanda ba na zaton cewa wallahi suna kallon Salinga TV, suna kallo. Manya ne, ƙanana ne, 'yan siyasa ne, masu kuɗi ne, talakawa ne, wane ne, maza ne, mata ne. Wani sai mun tafi wani taro ko wani abu ne su ce muna fa ganin program Salinga, Allah ya saka da alkhairi, keep it up. Ka gani? To amma ba ma yin program domin wani gwamna ya so mu, ba ma yin program domin wani gwamna ya ƙi mu, ba ma yin program domin mu cusa kanmu jikin wani gwamna, babu. Wallahi babu. A lokacin da nake aiki a DITV, akwai wani gwamna kila zai kalle ni. Ni da shi muka yi magana, na ce ranka daɗe, siyasa tana buƙatan aiki da za a bayyana mu duniya kowa ya gani. Sai ya ce min, Salinga, ai ni dan Allah nake aiki na. Sai na ce mishi ranka daɗe, a siyasa ana yi dan Allah, amma kuma ana yi dan al'umma su gani. In ba a manta ba, a lokacin ne na ƙirƙiro wani program wai shi Gani da Ido. Wallahi tallahi, shi da kanshi gwamnan, lokacin da na yi four episode, ya kira ni ya ce Salinga, alhamdulillah, magananka ya tabbata gaskiya ne. To amma sorry, ba wai ina faɗa wannan maganan dan da wata manufa ba ne, a'a, labari ne ya kai haka domin waɗanda suke wayansu commenting su gane cewa Abubuwan da muke yi ba wai dan ba ma son kuɗi bane, muna son kuɗi, amma muna yi ne don amfanin al'umma. Saboda wanda ya gina mu, wanda ya ɗora mu akan wannan abun, ya nuna mana mutane ne first kafin kanka. Allah ya ji kan Khalifa Baba Ahmad, abin da yake gaya min kenan personally ni da shi, ya ce duk aikin da zaka yi na jarida, Salisu Umar, ka fara sa al'umma ne kafin ka sa kanka. Kuma insha Allah har a gobe a wannan muka ginu. Wallahi tallahi na yi wannan aiki tun da na fara bai taɓa bani ko sisi ba. Har hasali ma ya kai ana zargin cewa ya bani kuɗi ko na danna kuɗin ne. Na yi sa'a wata rana na kira wannan, bai sauka a gwamna ba, lokacin nan yana kai, lokacin shi bai ƙare ba. Na kira shi na ce, "Your Excellency, kuɗin mutanen nan baka bani ba." Allah ya taimake ni na sa speaker, ya ce min, "Salisu, insha Allahu rabbi zan turo maka da wannan kuɗin. Ba miliyan kaza bane?" Na ce eh. Ya ce zan turo maka. Wallahi a ranar na ji daɗin da ban taɓa ji ba, saboda waɗanda suke ganin kamar an bani kuɗin, a gabansu na yi wannan wayan kuma suka ji muryar shi mai girma gwamna. Sannan sai na samu sa'ida. Har Allah ya sa ya sauka, bai ba shi ikon ba da wannan kuɗin ba. To shi yasa nake irin masu comment cewa mu muna so ni, babu, babu. Wanda ya ba mu training a aiki irin wannan da wanda muke kwaikwayon su, wallahi sun gina mu ne akan kar mu yi aiki don kuɗi, sai dai mu yi aiki domin al'umma. Al'umman su ne za su kai ka matakin da ba su kai ba. Ta menene? Ta sanadiyyar sababi da Allah ya saka. Wannan shine. Saboda haka masu tunanin cewa muna yin program akan El Rufa'i ne ko don mu samu gwamnatin Uba Sani ko don, babu. A cikin waɗanda suke tare da Uba Sani akwai wanda yake abokaina ne, haka muke. Akwai waɗanda yake kafin ya zama gwamna ina ɗauka, ina buga waya, in ma ba sa gurin suna ganin waya na za su kira. Amma tun da ya zama gwamna suka zama menene abin nan, sai in yi kira 10 ba su ɗauka ba, in yi text 10 ba su ɗauka ba, kuma abin da ya dame ni. Saboda already an riga an ba mu irin wancan training ɗin cewa kai aikin jaridan kai ka sa a gabanka. Wannan bayanin ina yi ne masu comment akan cewa mu muna ƙoƙari mu shiga gwamnati ne, babu. Muna yin program ne domin al'umma su amfana. Yanzu mutane nawa ne suka san cewa kuɗin da ake zargin Abacha cewa satan saye ba satan saye ba, ga abin da yayi da su? Har nake tambayan wanda muke program, nace shin me yasa 'yan jaridu ba za su fito kuma ko kuma su yi investigative journalism, su fito su yaɗa ma duniya cewa kuɗaɗen da ake cewa Abacha ya sata siyasa ce, ba maganan sata bane, ga abin da ake da shi, wanda yake da ɗaya daga cikin abin da ake zargin Abubakar Malami a yanzu akan cewa an tura shi an so wayannan kuɗaɗen, ko wa'yansu daga cikin kuɗaɗen ya an so, amma kuma ana tunanin cewa ya yi rubda ciki da wa'yansu da cikin kuɗaɗen. Duk irin wayannan bayanai ne. 'Yan jaridu suna da stake, suna da wani high level na stakeholders wanda ya kamata a ce suna faɗakar da mutane, suna ilmantar da mutane abubuwan da aka ɓoye, a cire siyasa. Shi yasa ake ce musu su ne madafan gwamnati na huɗu, amma a baki ba a rubuce ba. Saboda aikin jarida shine duk inda aka yi daidai ka fito ka nuna an yi daidai, domin waɗanda suka yi daidai ka ƙara musu ƙwarin gwiwa. Inda ba a yi daidai ba kuma ka fito ka nuna cewa ba a yi daidai ba saboda a gyara. Wannan shine almuhim na aikin jarida. To amma yau idan ka duba abubuwan namu, sai dai mu ce alhamdulillah. Idan ba za ka je inda za ka samu brown envelope ba ne, idan ba za ka abin nan, idan ba za ka abin nan, gashi nan sai a hankali. To amma dai almuhim dai mutane su sani, duk wani ɗan jarida ya sani, aikin nan na jama'a ne. Kana yin shi ne ba don ka yi kuɗi ba, sai don menene? Ka gyara lahirarka. Domin abu ɗaya, mutane sun yarda da aikin jarida. In na ce aikin jarida, ina maganan electronics and print media, ko rediyo ko talabijin ko jarida. Idan ka je kana ba da labari, inda za ka yarda da magana na shi ne, za ka ji an ce a wani gidan rediyo ka ji ko kuma a wani jarida ka karanta, saboda mutane sun yi believing cewa 'yan jaridu ba sa ƙarya. Amma wanda zai ce kai Salinga, ina 'yan jaridu yanzu sun ɓaci. Amma ina ga maka asalin yadda abin yake kenan. Duk inda ka tafi kai magana, za ka ji an ce, da Allah, da Allah, a wani kafar yaɗa labarai ka ji? Saboda an san ana tunanin cewa ba sa yaɗa abu sai sun yi bincike a ciki. Amma a sani, Allah ne kaɗai baya kuskure, domin baya cikin siffan Allah kuskure. 'Yan jaridu suna iya yin kuskure, amma ba ko da yaushe ba, domin saboda an san su da tsantsani da how can I certainty, sai sun yi bincike, sun tabbatar da abu haka ne kafin su yada. Asalin ina maka magana ne akan asalin 'yan jaridu, ba social media ba, a asalin 'yan jaridu. Yauwa, da su muke magana, iyayenmu, kakannin wanda muke ƙoƙarin koyi da su. Saboda haka a ƙarshe ina so ƙara tunatar da kai, kai da kake kallo na, you are entitled to your opinion, amma ka sani gobe za ka yi bayanin abin da ka rubuta a social media ko abin da ka ambata da baki a social media a gurin alƙalin da baya zalunci kuma bai yadda da zalunci ba. Sunana Salisu Umar Salinga daga Salinga TV. Assalamu alaikum.